Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha ta Sharifawa Tech. Ya ibada? Muna fatan Allah ya sa mu dace kuma ya karɓi ibadunmu a cikin wannan wata mai alfarma na Ramadan. Ga wanda wannan ne zuwansu na farko cikin wannan channel ta Sharifawa Tech, yana da muhimmanci su danna subscribe kuma su danna ƙararrawar sanarwa don samun sanarwar sababbin videos da zarar an ɗora. Kamar yadda muka yi muku alƙawari cewa za mu kawo muku bidiyo nan kusa akan yadda mutum zai sayi SafeMoon da kansa. To insha Allah wannan a bidiyo yana ɗauke da bayani ne akan yadda mutum zai sayi SafeMoon da kansa. Muna fata za a biyo mu tun daga farko har ƙarshe don a fa'idantu da bayanan da wannan bidiyo ke ɗauke da su. To in mutum yana so ya sayi a SafeMoon, shi SafeMoon ana siyan sa ne ta a Trust Wallet ta hanyar da ake cewa a swapping. Duk wanda yake so ya sayi SafeMoon ta Trust Wallet zai siye shi. To ga wanda ba su taɓa yi ba ko kuma ba su san yadda tsarin yake ba, a yawanci ana yin transaction ɗin ne da a BNB, wato Binance a coin. Za ka je ka a turo a BNB ne daga Binance zuwa a Trust Wallet. To yanzu ko da yake dai yanzu Binance ɗin ma na ga suna a gyara, they are under maintenance. A shi wannan a turowar baya yiwuwa, amma dai ko da bayan an gama ne za mu nuna muku yadda dai ake abun. To yanzu abin da za ka yi idan za ka turo a BNB zuwa Trust Wallet, za ka shiga Trust Wallet ne kamar haka. To ga shi nan a mun shiga Trust Wallet, ta kawo mu wallet. To abin da za ka yi kawai sai ka nemi Smart Chain, ma'ana ba BNB ba, address ɗin BNB za ka ɗauko ba, a'a, address ɗin mai Smart Chain za ka yi copying. Duk da dai a can a Binance ɗin BNB za ka turo, amma saboda kai transaction ɗin siyan coins a Trust Wallet, to nan ba address ɗin BNB za ka ɗauka ba, a'a, address ɗin mai Smart Chain za ka ɗauka. Kawai sai ka shiga nan haka, kai clicking, ya buɗe maka. Gashi nan ana gani an saka a Smart Chain, daga sama an saka mai BNB a bracket, ga logo ɗinsa nan. To kawai sai ka danna nan gurin, kawai abin da za ka yi nan za ka danna kai copy. Yauwa, kawai copy za ka yi. In kai copy haka, to gashi nan a ƙasa ya sa maka copy address. Ka yi copy ɗin a shi address ɗin a wannan Smart Chain kenan, dan ka sai ka sa shi a cikin wallet ɗinka a ta Binance dan ka turo BNB, wanda shine zai baka damar a siyan SafeMoon da kuma ma kowane irin a token da ake siyan sa da BNB. To yanzu za mu yi minimizing ne mu koma zuwa wallet ɗinmu ta Binance. Kamar yadda ake gani, gashi nan mun yi a minimizing, kawai za mu shiga ga Binance nan za mu danna. To kawai sai ka danna a nan gurin ka dawo home don abin ya fi zuwan maka da sauƙi. Yanzu nan muna trade ne, sai ka danna ka dawo home. Muna abin ne dai a yanda kowa zai samu ya gane daga home. Ka danna nan ka dawo. To in ma bai, ya danganta da yanayin service ɗin. To in ma bai dawo home ba dai, to gashi nan, nan ga wallet nan haka. Ba dole sai ka koma home ɗin ba. Dawo muna so mu koma home ɗin ne saboda home ɗin a shine shafin farko a Binance. To daga nan za mu nuna muku cewa daga home kuma ga wani guri za a shiga a wallet dan abin ya zama dalla dalla. To kuma dai a ina ne, kawai abin da za ka yi wallet za ka shiga. To nan ga wallet nan. Yawwa, to shikenan ya kawo mu wallet. Yawanci in ya kawo mutane wallet yana zuwa ne akan overview ɗin nan. Yawwa, a nan yake zuwa kan overview. To in yana kan overview ne, kawai abin da za ka yi shine sai ka danna mai spot. Yawwa, sai ka koma mai akan spot wallet, saboda ita spot wallet duk a nan a coins da tokens ɗin suke. To in ka danna spot, wannan spot, sai ka duba ka nemo inda BNB yake. Yanzu ga BNB nan, kawai sai ka clicking akan me BNB. Gashi nan ya buɗe mana a BNB. To nan daga ƙasa gashi nan an saka deposit, an saka mai withdrawal. To nan inda aka saka withdrawal ɗin nan, nan za ka shiga. Yawwa, kawai nan za ka shiga withdrawal ɗin nan. To gashi kamar yadda muka gaya muku da farko cewa me a Binance suna gyara ne, ma'ana suna maintenance. To yanzu babu damar ka turo BNB daga Binance zuwa Trust Wallet don ka sayi a coins ko kuma ka sayi a token saboda wannan gyaran da suke yi. To sai dai bayan nan idan sun gama shine mutum zai iya wannan. Kawai dai yanzu wannan mun fara nunawa ne saboda mutane su san yadda abubuwan suke. Shi yasa muka fara nuna. Kuma Wajen turowar ma, ko da sun gama gyaran, akwai iya adadin da suke yadda a tura. Misali, akwai a minimum, idan mutum ya shiga aka misali, za su ce masa me ga iya minimum din abin da za ka iya turawa. To bayan sun gama wannan gyara, idan mutum ya shiga zai yi. Idan mutum ya shiga zai yi. Kuma nan gaba ma muna da bidiyo da muka yi muku akan yadda mutum zai turo BNB a zuwa Trust Wallet. To nan gaba za mu saka muku wannan bidiyon. To tunda yanzu wannan gyaran da suke ba zai ba mu dama mu nuna muku a misalin ba, to yanzu kawai za mu koma ne ga waɗanda Allah ya sa su suna da mai Smart Chain already a cikin wallet ɗinsu ta Trust Wallet. To wannan bayanin za mu koma ne kansu kawai kai tsaye. To sai mu minimizing, mu koma cikin Trust Wallet ɗinmu. Gashi nan mun koma, sai mu danna nan kawai. Gashi nan mun koma, shikenan. Gashi nan mun dawo a wallet ɗinmu ta Trust Wallet. Tunda shi wancan abin da muke so mu nuna muku ba zai yi ba, ma'ana wai da muna so mu nuna muku yadda mutum zai turo a BNB din ne daga Binance ya kawo shi zuwa mai Trust Wallet, saboda shi BNB din kamar shine kuɗin da mutum zai amfani da shi don ya sai SafeMoon da kuma duk sauran a tokens da coins da ake iya siyan su ta hanyar swapping a Trust Wallet. To sakamakon wannan gyaran da suke yi, hakan ba zai yi ba. To yanzu idan mutum Allah ya sa yana da Smart Chain ɗinsa kamar yadda mu muke da shi a ragowa, to kawai shikenan, abin da zai kawai zai zo a Trust Wallet ne kai tsaye. Abin da zai kai tsaye daga nan ƙasa, ga guri na an saka mai a dApps, ko kuma suna cewa mai D apps, ko kuma a ce mai decentralized apps yau, ko kuma suna cewa mai ma browsers. To kawai nan zaka shiga, a nan ɗin da muke a nan zaka shiga ka danna. Yau gashi nan mun shiga. To wayannan a nan zaka samu damar yin swapping na wannan token na SafeMoon. Kawai yanzu abin da zaka yi, gashi nan gurin an saka mai a wannan PancakeSwap ɗin nan, to kawai nan zaka danna ka shiga. Yawa, kamar yadda ake gani, gashi nan mun shiga, yana buɗe, yana mana processing. Yawa, to gashi nan ya kama wannan shafi na PancakeSwap inda za mu yi wannan transaction na siyan SafeMoon. To yanzu abin da za a yi, gashi nan tunda muna da BNB ɗinmu already, gashi nan ya rubuta mana a balance ɗin da muke da shi. Gashi nan ya rubuta mana. Idan kai baka da shi, misali idan ka turo shi ɗin nan daga Binance zuwa nan, to kai ma a nan za ka ga balance ɗin abin da kake da shi zai rubuta maka. Yau duk sanda Binance ka gama wannan gyaran, ka samu damar turo shi ya shigo, haka za ka gani. In kuma kana da shi already, to a nan saman nan za ka gani. To yanzu kawai abin da za ka yi, to kawai sai ka danna nan mai select currency ɗin nan. Yau gashi nan inda aka saka mai select currency, misali sai ka rubuta mai SafeMoon. To sai ka rubuta SafeMoon. To gashi nan mu da yake mun taɓa yin amfani da shi, mun taɓa transaction da shi, ma'ana already mun yi mai adding ɗinsa kenan, muna da shi, zai buɗe mana. Kawai sai mu danna nan haka, gashi nan ya fito. Nan sai mu danna mai "I understand", mu danna continue. Suna ce maka mai a slippage, inda za ka siya a SafeMoon, sai ka sa slippage ɗin ya kai mai a 12% ko kuma ma ɗan sama da haka, amma dai 12% za ka saka. Shine ka'idar abin da ake sawa in za a sai mai SafeMoon, sai slippage ya kai mai 12%, sai ka sa kawai mai continue. Gashi nan ya hau. Gashi nan an sanan slippage tolerance shine mai 12%. Duk wanda zai sai SafeMoon dole sai slippage ɗin ya lura cewa mai ya saka mai a 12%. Kuma nan gurin nan inda na danna ɗin nan, gashi saman nan, gashi nan ya buɗe. Tuna a nan ake saka mai a percentage ɗin. In naka kai ba akan ba to yake ba, misali yana a 0.1 ne haka misali, kamar gashi nan wannan ya bayyana haka, a ko kuma me a 0.5, in ka gan shi a cikin a 0.5%, gashi nan ya bayyana a nan, ko kuma a'a yana menene 1% ne, gashi nan ya bayyana, ko kuma me a 5%, ko kuma a duk wani percentage da bai kai a 12 ba. To kawai abin da zaka yi, sai ka zo nan gurin kawai ka rubuta me a 12%. In ka rubuta 12% kawai shikenan, sai ka koma, sai ka inda ka saka nan alama kamar cancel ɗin haka, sai ka koma, shikenan ya zama mai 12%. To wannan wa'anda suke da shi already sun yi adding kenan. Saboda yanzu abin da ke faruwa, idan baka taɓa yin adding ɗinsa ba, kamar ku mafi yawancin ku wanda ba ku taɓa siya da kanku ba, to ko ka zo nan a kai searching a ba zai nuna maka ba. To shine muke kira, akwai abin da ake kira mai zaka yi copying din mai contract address na shi wannan SafeMoon din daga CoinGecko. Duk wanda Allah ya sa suna da CoinGecko, to kai abin da za su yi, misali a nan din idan bai buɗe musu ba a nan gurin, dan ba lalle ne ku a ce tunda ba ku yi adding ɗinsa ba, in kuka rubuta sunan haka Misali, SafeMoon ɗin ba zai bayyana ba. To ya za ku yi? Shine kawai sai ku je mai CoinGecko. CoinGecko application ne da ake amfani da shi a wajen bibiyar coins da tokens, shahararren application ne. To kawai abinda mutum zai shine sai ya yi a minimizing, ya koma can CoinGecko ɗin, kamar yadda mu yanzu za mu minimizing don mu je mu nuna muku. Gashi nan mun yi minimizing, za mu koma mu nuna muku a yadda ake ɗauko mai contract address na wannan SafeMoon ɗin a CoinGecko don a zo a sa shi a nan gurin a siya. Gashi nan mun shiga CoinGecko ɗin. In ta gama a buɗewa, gashi nan ga logonta nan an sa CoinGecko. Yawwa, to gashi nan an rubuta CoinGecko. To abinda za ka yi kawai a nan inda ka saka alamar a search ɗin nan, gashi nan a sama, nan ma kuma gashi a ƙasa ga wanda suke da ita kenan. Kawai sai ka danna ka shiga haka nan misali. Tunda gashi mun taɓa yin searching ɗinsa, gashi nan ya bayyana a wajen history. To kai in baka taɓa yi ba, kawai sai ka saka mai SafeMoon, abinda za ka rubuta kenan. Sai ka saka SafeMoon. In ka saka SafeMoon, gashi nan ya kawo ka. Ba ma sai lalle a SafeMoon ba, duk wani a token wanda baka taɓa yin adding ɗinsa ba, to kawai abinda zaka zo shine CoinGecko zaka zo, sai ka rubuta shi kamar yadda muka rubuta wannan, sai kai copy ɗin abin da ake cewa mai contract address. To kawai yanzu abinda za mu shiga, idan muka shiga nan haka, zai kai mu shafin shi wannan a SafeMoon ne. Yau to gashi nan ya kawo mu. To daga nan ƙasa, yauwa, gashi nan an saka mai contract address. Nan gurin inda aka saka contract address ɗin nan, nan kuma ga ɗan gaban an ɗan yi wata alama haka, gashi nan alama. To nan kawai alamar zaka danna kamar yadda ake gani yanzu. Gashi mun danna, gashi nan ya sa mai copy contract address, gashi nan to clipboard, sai ka danna kawai nan OK. To shikenan, ka yi copy ɗin me a contract address na SafeMoon. Idan baka taɓa yin adding ɗinsa ba kenan, ma'ana idan baka taɓa yin mu'amala da shi wannan a SafeMoon ɗin a Trust Wallet ɗinka ba, ko da ka je inda ake rubuta select currency ɗin nan, ba zai buɗe maka ba, saboda me? Kai me baka yi adding ɗinsa ba. To kawai shine amfanin zuwa ka yi copy ɗin wannan a contract address ɗin a CoinGecko. Kawai yanzu sai ka yi a minimizing. In kai minimizing, sai ka dawo a cikin Trust Wallet ɗinka. Idan ka cikin Trust Wallet ɗinka, sai ka shiga a PancakeSwap ɗin dai kamar yadda ɗazu mun nuna muku. Yawwa, to nan gurin inda aka saka a select currency ɗin nan, sai ka ƙara shiga. To nan gurin inda aka saka search name or paste address, to a nan gurin shikenan sai ka danna kai paste ɗin wannan address ɗin da ka yi copy. Gashi nan mun yi paste ɗin address ɗin a nan gurin ɗin inda aka saka select token ɗin. To kawai kana yin wannan paste ɗin, ina jujjuya wannan zai kamar gashi nan har ya kawo mana ma. To kawai shikenan sai ka danna nan gurin. In baka taɓa yi ba, zai sa maka add da remove. To sai ka danna me adding. In ka danna add, to kai adding ɗinsa kenan. To kaga yanzu gashi nan ya kawo mu nan gurin. Kawai abin da suke nuna maka anan shine shi wannan slippage ɗin wanda muka muku bayani a baya, sai kai me 12%. Kawai shine bayanin da yake, information da yake anan. Dole sai ka ya kai me a 12%. Kada ka zo kai ta sawa bai ba, to kila matsalar ka ce baka mai da shi mai 12% ba. Kawai nan sai ka danna me I understand, sai ka danna me a continue. To kawai yanda abin yake tafiya kenan. Yawwa, idan kana kamar yadda muka ga muku cewa duk wanda ke da BNB din zai gan shi a nan sama. Ya sun kawo masa mai a total ɗin da yake. Yau gashi nan sun kawo mana, sun ce mana balance ɗin mu gashi abin da muke da shi a BNB. To mu yanzu saboda wannan bidiyon za mu sai guda SafeMoon guda 10,000 ne a dan mu nuna muku yadda abin yake faruwa. Kawai abin da ya fi, sai ka zo nan gurin, sai ka rubuta mai adadin SafeMoon ɗin da zaka siya. Alal misali mun ce muku 10,000, sai ka saka mai a 10, sai ka saka mai 10,000, 10,000. To gashi nan mun sa 10,000 da kamar da kuke gani. Kar ku manta mun gaya muku cewa shi wannan a slippage ɗin sai kai mai 12%. Wannan yana da matuƙar muhimmanci, dan in dai bai kai 12% ɗin nan ba, za ka yi ta yi ne a bai yi ba. Don in ka danna wannan 12% ɗin, to sai ka jira zai kawo ka inda zai sa maka cewa ka je ka yi swapping ɗin. Yau gashi nan ya kawo mu. Wanzu saboda rashin service ne sai ka ga abin ya tsaya haka. To gashi nan kawai sai ka danna nan a swap ɗin nan. Yauwa, shikenan zai ce maka me nan a confirm swap.
In ka danna, in baka ga danna ba, to saboda a farashin yana caccanjawa, yana caccanjawa, ya caccanja. To na yau gashi nan ya kawo mu nan a price updated, an yi updating din price din, ba mamaki yayi sama ne kuma me yayi ƙasa. To suna gaya maka cewa ka yarda cewa za ka siyi wannan a SafeMoon din a wannan farashin. Farashin ba wani bambanci ba ne ba, kawai dai me saboda caccanjawa da yake yi, dole idan aka yi updating to kai ma sai an nuna maka cewa fa wannan a price din ya dan canza, ko da canza ko kaɗan ce kuwa. To kai sai ka danna nan me accept. To in kuma ma ka riga ka danna confirm swap tun ma kai kafin updating din, to kawai shikenan. To nan sai ka danna me a confirm swap. To in ka danna confirm swap zai kai ka nan a waiting for confirmation. Nan wannan shafin zai kawo ka. Yau gashi nan ya kawo mu nan. Yau gashi nan inda ka saka me confirm a transaction kenan. Gashi nan, nan gurin an saka mai from, wannan ita ce mai wallet ɗinmu, wannan kuma ita ce mai a decentralized app ɗin da za mu a wannan exchange a wannan cinikin da ita. To kuma wannan shine mai a network fee, ma'ana cajin da za a yi mana shine ke daidai da mai a 0.00294518 BNB, wanda ke daidai da dala 1.5, that is a 1.57 US dollars. Maximum total abin da za mu kashe a cikin wannan ciniki shine mai $1.64, wato dala ɗaya da ɗigo a shida shine abin da za mu kashe. Inda a ce ba mu da wannan adadin nan, zai za su sa maka mai insufficient balance, ma'ana me baka da adadin a kuɗin da zaka yi wannan transaction din. Mutum da muna da shi yanzu kawai za mu danna mai approve ne. Haka abin yake. Duk wanda ba shi da adadin a nan gurin, in bai kai ba, za su sa maka mai insufficient. Mu tun da muna da shi kawai za mu danna mai approve ne. Gashi nan mun danna approve, waiting for confirmation. Yawa, to tunda gashi na san mai transaction submitted, to kawai wannan ina nufin me wannan kawai ya si kenan har mun gama siyan. Kawai idan kawai sai ka danna nan a close ɗin nan. In ka danna na close shikenan ka gama, shikenan ka sai a SafeMoon. Yanzu idan ka je, idan ka koma can kan wallet ɗinka, wallet ɗinka, za ka ga alamun cewa me a ka sai SafeMoon ɗin nan. Mutum da muna da shi, to sai dai mu ƙara ganin adadi a kai. Wanda ba shi da shi kuma bai taɓa siya ba, to idan ya shiga haka, to sai ɗan jira aka idan ɗan yin a refreshing, zai ga shi wannan a SafeMoon ɗin nasa ya zo. To kawai wannan shine yadda ake yi a siyan SafeMoon a Trust Wallet ta hanyar a swapping, ga wanda Allah ya sa suna da smart chain a cikin wallet ɗinsu ta a Trust Wallet. Wanda kuma ba su da shi, sai sun turo shi daga Binance. Shine muka ce muku yanzu mai Binance suna gyara, they are under maintenance, kamar yadda muka ɗauke ku muka kai ku can shafin. Sai dai idan an gama shine mutum zai iya samun damar yin wannan abun. Shine abin da yake faruwa. To wannan shine inda abin yake. Kuma idan wani lokacin idan baka buɗe shi ba ana haka, misali sai ka zo nan gurin, nan ɗin nan, alamar nan gashi nan, nan saman nan, sai ka danna nan haka inda aka saka mai search a tokens ɗin haka, sai ka rubuta misali SafeMoon, SafeMoon. Yawa, to gashi nan wannan alama da i blue ɗin nan, wannan blue ɗin shine yake alamar mu namu abu ɗaya yake. Inda ba buɗe yake ba, za mu gan shi a wannan kalar haka mai duhun nan. To idan an buɗe, idan kana so ka buɗe shi, to kawai sai ka danna wannan mai a wannan alamar shuɗi ya zama mai blue ɗin haka. Kawai in ka haka, to shikenan ka buɗe shi. Shikenan ka buɗe shi. To haka abin yake. In ka zo shine za ka gan shi a wannan jerin a wannan a coins ɗin da kuma tokens ɗin da suke a nan. To shi wannan dai shine yadda ake siyan a SafeMoon. Kuma yana da kyau a kula, idan mutum misali ya sai a SafeMoon na 10,000, to ba 10,000 ne zai zo ba. Za ka ga ba adadin ba shine gaba ɗaya zai zo ba, suna ɗaukan wani adadi. Misali 9,000 zai iya zuwa, ko kuma 9,000 da wani abu. Idan ka sai na miliyan 1, to ba miliyan 1 ne zai zo ba, zai zo 900,000 haka ko ƙasa da haka. Kuma in za ka tura wa wani ma, za ka ga ba gaba ɗaya ne zai je ba. In za ka tura a miliyan 1, to ba miliyan 1 nan ce ta je ba, 9,000 da wani abu ne, 900,000 ne da wani abu haka. Idan 10,000 za ka tura, to ba nan 10,000 ne cas zai je ba, a'a, 9,000 da wani abu ne zai je.